Ta yi koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a rayuwarsa, ya sa ma ita wannan Mu'adha ta tambayi na Aisha, shin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na yin walaha? Ta ce ƙwarai da gaske Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin walaha, yana yin raka'a da ta kai ɗaya, biyu, uku har huɗu ma, sannan yakan ƙara wasu adadin raka'o'i ma da ya ga dama, idan ya so yana ƙarawa su zama shida, su zama takwas, a wata riwaya har su zanto guda 12 ma. A sannan mafi ƙarancin adadin raka'ar walaha, mafi ƙaranci shine raka'a biyu. Ba a yin walaha raka'a ɗaya, ba kamar wutiri ba ne. Wutirin kana so zaka yi kai raka'a ɗaya, kai raka'a uku, kai raka'a biyar, bakwai, wanda mun yi magana a baya. Babu ma ja fi wutirin nabi, mun yi wannan karatun dogo a baya. Amma ita walaha mafi ƙarancinta shine kai raka'a biyu, sannan sai kuma kai huɗu, sannan sai kuma kai shida, sai kai takwas, sai kai 10, sai kai 12. Da haka wannan ita tsarin ta haka yake, bibbi bibbi, tana tafiya ne in even numbers. Mafi karanci raka'a biyu, mafi kololuwar wasu malamai suka ce raka'a 12. Amma wannan riwayar da take cewa wa yazidu ma sha Allah wa azza wa jal, manzala yakan yi raka'a biyu kuma yakan ƙara gwargwadon abin da Allah madaukin sarki ya bashi daman ya ƙara. Da wannan yasa wasu malamai suke ganin raka'a 12 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ba wai ya dakatar da mu ba ne ya ce sai dai ka tsaya 12 a cip cip cip, a'a kana da dama kuma ka ƙara kai 14, kai 16, saboda ta ce yakan ƙara gwargwadon abin da Allah sarki ya bashi dama ya ƙara. Lokacin walaha yana farawa ne daga lokacin da rana ta fito daga sama, ya zama babu ja a jikinta. Idan ka kafa mashi, inda za ka kafa mashi a ƙasa, ya zama tsawon mashin inuwarsa ta samu a kwance a ƙasa, to lokacin walaha yayi. Muhammad Salih Usaimin da ya auna sai ya ce daga lokacin da rana ta fito, idan ka ba da minti 20 a bayan fitowar rana, lokacin walaha yayi. Sannan lokacin da kuma rana za ta take a sama, daga lokacin da ga rana za ta take a sama, to kafin nan da minti 20 kuma lokacin walaha kuma ya fita. Mun gane Hausar? Kenan bayan fitowar rana da minti 20 lokacin walaha ya shiga. Dab rana za ta take a sama da minti 20 lokacin walaha kuma ya fita. Dan ba a so ka zo kana sallah ya zamanto rana ta wuta take maka a sama, ba a so. A sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yafi shahara a rayuwarsa, abin da yafi shahara a rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam shine yin walhassa a masallaci. Manzo Allah ya fi yin walha ne a masallaci. Duk da kaga sauran nafilfilu, sauran nawafil, manzo Allah yana cewa ka yi su a gida yafi da ka yi su a masallaci. Manzo Allah da kanshi yake cewa afdalu salatul mar'i fi baiti illa al-maktuba. Manzo Allah ya ce mafificiyar sallar bawa da in dai nafila ce da tafi daraja ta farla a wajen Allah, ita ce sallar da bawa yayi ta a gida in ban da sallar farilla. Ita farilla an fi so ka zo masallaci, amma nafila an fi so ka yi ta a gida. Har ma manzo Allah yake cewa kada ku sanya wala taj'alu buyutukum maqabir, kada ku maida gidajen ku su zamanto makabarta, nan ne ba a sallah. Ko da ba komai yaranka za su koya, matanka za su koya, iyalanka za su koya, za zama idanka yana kan iyalanka suna yi ko ba su yi. Sannan kuma gidan makabarta ne ba a sallah, amma idan kana sallah a gida, wannan karatun Qur'ani yakan jawo albarka ma gidan, yakan kori shedanu a gidan. Da haka ita sunnar walaha an fi so a yi ta a masallaci. Shi yasa ma satin da ya wuce na kama wannan hadisi a nan wanda yake cikin musannaf, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yayi sallar asbahi a masallaci, fa qa'ada yadhkurullah, ya zanna a inda ya salla yana ta ambatan Allah, yana ta ambatan Allah hatta tala'ati shams, har rana ta taso, rana ta dago. Manzo Allah ya ce sai sallaci nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce za a bashi ladan aikin haji cikakke, ladan umara cikakke. A ina kenan zaka zauna kai ta ambatan Allah? A masallaci, ba a gida ba. Allah ya sa mun gane. To da wannan sai malamai suka ce zaman da manzo Allah yake a masallaci sa ga ruwayoyi da yawa. Akwai ruwayar da sahabbai sukan zauna su dinga tunano al'amuran jahiliya. Kai a lokacin jahiliya fa mun yi kaza, mun aikata kaza, mun yi kaza, sai su tuntsire da dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci yana gefen azkar ɗinsa, sai su ga yayi murmushi. Idan har rana ta fito ta yi haske, Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan sai ya sallarsa ta walaha, sannan sai ya koma gida. Wanda yasa malamai suke cewa sunnar walaha shine yin ta a masallaci ba a gida ba. Idan kuma mutum kuma yi ta a gida fa, ita ma kuma ta yi, amma mafi sunnantuwarta shine ka yi ta a masallaci. In yanzu da a ce misali Mutum zai yi nawafil ɗinsa haka mutlaqat, kamar shafi'i da wutiri, kamar rawatib ɗinsa, kamar sauran nafilfilinsa hakan nan na tsakanin kiran sallah da iqama, an fi so ka yi su a gida, amma in ka yi su a masallaci fa sun yi. To hakan nan walaha an fi so ka yi ta a masallaci, amma idan ka yi ta a gida kuma ita ma ta yi. Allah ya sa mun gane. Na daga cikin farlar walaha shine taimakawa gabanka wajen sauke nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura musu. Manzala yake cewa kowace gaba a jikin Adam takan wayi gari akwai nauyin ta ba da sadaka a kanta. Kowace gaba da ka sani a jikinka akwai nauyin ta ba da sadaka a kanta. Manzala ya ce fa kullu tasbihatin sadaqa. Kai ka ce subhanallahi, kowane subhanallahi zaka yi akwai ladan sadaka. Kowane takbiri zaka yi akwai ladan sadaka. Kowane tahmidi zaka yi akwai ladan sadaka. Manzo Allah yake cewa kowane hailala zaka yi akwai ladan sadaka. Manzo Allah ya ce wal amru bil ma'rufi sadaqa, annahi anil munkar sadaqa. Annabi ce idan gaba ɗaya wannan suka gagare ka, ka gagara baka samu ka yi su ba, annabi sai ya ce ka yi raka'a guda biyu ta walaha ta maye gurbin duk wannan azkar da yake kan gaɓoɓinka na ba da sadaka a kansu. Sallah raka'a biyu ta walaha ta maye gurbin su duka. Kaga kenan ita karan kanta walaha takan taimaka maka wajen sauke nauyin da Allah madaukin sarki ɗora gabanka a kowane yini. Sannan tana da matsakaiciyar mataki, tana da matakin farko shine muka ce raka'a biyu, tana da ƙarshen mataki raka'a 12, sannan tana da matsakaicin mataki malamai suka shine raka'a 8. Hadisi Ummu Hani ya tabbatar da wannan da mun karanto shi a satin da ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidanta lokacin da ya fito Makka, sai ya yi raka'a 8 a gidan Ummu Hani. Wasu suka ce salatul fati, wasu kuma suka ce salatul duha ne. Wanda yake nuna maka kwaɗayin tabi'ai da sahabbai wajen ƙoƙarin ƙirda da me ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kaga yanzu ita wannan Mu'aza ƙoƙari take ta ga ta tambayi matar Annabi sallallahu alaihi wasallam meye manzon Allah yake yi na ibada a sashin walaha dan ta aikata ba dan ta samu labari ba ne, dan ba tatsuniya ake bata ba. Wa fi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Da haka kuna da abun koyi kyakkyawa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga dukkan mutumin da yake neman tsira gaban Allah kuma yake fatan ya samu tsira gaban Allah gobe kiyama. Da haka sahabbai suna da wannan kwaɗayin, suna da wannan kwaɗayin. In kana son rabuwa da Allah lafiya, kana son ka hadda Allah lafiya, ka dage wajen ƙoƙarin bin me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ka yi ƙoƙari kaga kana aikatawa, zaka samu tsira gaban Allah. Akwai ruwayar Nana Aisha radiyallahu anha, malamai suka ce idan muka kalli wannan hadisin shi karan kansa akwai wasu riwayoyi da suke da alaka da shi wannan hadisin. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Muslim, shine hadisi na 719, yana Ibn Majah ma hadisi na 1381. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad da sanadi zuwa ga Nana Aisha zuwa ga ita Mu'aza din hadisi na 24117. Hakan nan Shaukani a cikin Al-Awtar hadisi na 959. Shi yasa Shaukani da ya zo yake sharhin shi wannan hadisin a juzu na 3 shafi na 74 yake cewa ita karan kanta na Aisha an samu ruwayoyi daban-daban a wajenta game da sallar walahar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu magana daban-daban a wajenta guda uku. Shaukani ya ce magana ta farko shine an rawaito ci daga wajenta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin walaha babu wani kaidi. Kawai manzala na yin walaha, yana yin walaha babu wani dalilin da yasa yake yin walaha. Ya ɗauke ta a matsayin nafila ta yau da gobe. Na daga cikin hujjar da malamai suka kafa a nan shine wannan hadisin da yake babin nan da makaranta a cikin Shama'il Muhammadiyya. Sana samu ruwaya ta biyu daga wajen Nana Aisha radiyallahu anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin walaha a rayuwarsa ba. Tace ni dai a rayuwata ban taɓa ganin Annabi na yin walaha ba tunda nake, ban taɓa ganin manzala na yin walaha ba tunda nake, amma ni dai ina yin walaha. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Sannan magana ta uku, an rawaito daga Nana Aisha radiyallahu anha aka ce mata shin Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin walaha? Tace eh yana yin walaha, amma fa ba haka kawai ba, sai idan ya dawo a bulaguro. In ba a bulaguro ya dawo ba baya yin walaha. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Majmu'ul Fatawa fahimtar sa shine wannan magana ta uku.
Yace shi bai ganin cewa walaha wata nafila ce mutlaka, bai ganin cewa walaha wata nafila ce sakakkiya da za a yi ta yi. Galibi idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bulaguro, yakan dawo galibi da daddare ko yakan dawo galibi yamma ta yi tilis. Manzo Allah bai shigo wa iyalansa hakan nan kai tsaye kawai, saboda mai buƙatar dan kintsawa za ta dan kintsa, mai buƙatar gyarawa za ta dan gyara. Da haka Annabi zai bar wannan daren sai ya kwana a bayan gari. Idan ya kwana a bayan gari da safe, idan ya sallah asuba a bayan gari, idan gari ya waye ya sha, manzo Allah sai ya shigo gari. Kafin ka ce Annabi ya gama zuwa masallaci, ya zauna, ya ɗan yi nafilarsa, ya ji bukatun mutane, rana ta riga ta tashi. Da haka wannan nafilar da manzo Allah yake dawowa a bulaguro yayi ta a masallaci, ita na Aisha take nufi da walahar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi. Wannan yasa Ibn Taymiyyah sai yake cewa shi yana ganin walaha wata nafila ce wadda idan mutum ya dawo a bulaguro ko an samu wani dalili yasa yake yin ta. Misali Usaimin a cikin shan da sai Muslim a juzi na 3 da yake fassara wannan hadisin, sai yake cewa amma duk da magana Ibn Taymiyyah tana da wajihi mai kyau, cewa akwai hadisin da makaranta na Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yin walaha sai idan ya da bulaguro. Ibn Mu'tali sai yake cewa magana Ibn Taymiyyah tana da wajihi, amma kuma idan muka duba sauran ruwayoyin kamar wannan take cikin Sahih Muslim da kuma sauran ruwayoyi da suke cikin Sahihain, Sahih Bukhari da Muslim, muka duba ruwayoyin da manzo Allah ya bar wasiya ma Abi Huraira su Abu Zar cewa ku wasiya ce na bar muku ma ku zanto masu yin walaha, ya ce za mu ga cewa fa kenan ba fa sai manzo Allah ya da a tafiya ba, dan manzo Allah bai ce Abu Huraira in ka da a tafiya kai walaha ba, bai bar wa Abu Zar, Abu Darda ko Abu Zar wasiya ce an ka da a tafiya sannan za ka yi walaha ba. Aisha radiyallahu anha take yin walaha da kanta, ba fa sai ta da a tafiya take ba, tana gida ne take yi. Wannan labarin tana ba da shi ne ma a bayan rayuwar Annabi sallallahu alaihi take ba da labarin, tambayar ta ake yi, shin Annabi na yin walaha? Tace eh yana yi, yana yi, yana raka'a huɗu ya ma ƙara wasu adadin rakawoyin da ya ga dama. Da haka sai suka ce kenan ba ma sai dalili ba. Usaimin yake cewa wannan shine magana mafi inganci, ana yin walaha a matsayin sunna muakkada, kuma shine abin da abin nan Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim ya rinjayar Al-Qadi Iyad, hakan nan kuma shi Irshad Sari shi ma Al-Qastalani abin da ya rinjayar, da kuma Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, Abul Abbas Al-Qurtubi shi ma abin da ya rinjayar, saboda rikicin da ke kan hadisin walaha daga wajen Aisha an samu hadisai guda uku. A Shaukani yake cewa a maganar Nana Aisha da muke da maganar guda uku daga wajenta, wani wajen ta ce na yi, wani wajen ta ce baya yi, wani wajen ta ce sai ya da tafiya. Yace idan muka kalli wannan ruwayar kadai da ke cikin Shama'il cewa Annabi na yin raka'a huɗu kuma ya ma ƙara wasu adadin raka'o'in da ya ga da yake so, da ya ga dama, da Allah ya bashi dama ya ƙara. Tace ya ce abin da wannan hadisin ke nufi ba wai yana nuna mana Annabi ya dawo mana yin walaha ba ne, a la yadullu alal mudawama, yana nuna mana Annabi bai dawwama na yin walaha ba ne a rayuwarsa. Annabi wata ran zai walaha, wata ran ya bari, wata ran yayi, wata ran ya bari. Abin da take nufi kenan manzo Allah yana yin raka'a huɗu ya ma ƙara adadin abin da ya ga dama. Kenan wata ran kuma zai zama yayi abin da ya wuce huɗu, wata ran zai yi ƙasa da huɗu, wata ran hudun ma ba zai yi ba, wata ran biyun ma ba zai yi ba. Akwai ruwaya da za mu je da suka tabbatar da wannan. Manzo Allah ba wai ya dawo mai yin wala har ƙarshen rayuwarsa ba ne. Sannan cewan da ta yi manzo Allah bai yin wala sai idan ya dawo a bulaguro, wannan yana nuna cewa kadai Nana Aisha na nuna mana cewa manzo Allah fa bai yin walaha ne sai ya dawo a bulaguro. To in dai har haka ne, in dai har in har Annabi sai ya dawo a bulaguro ne kadai yake yin walaha, kadai in ya da bulaguro ne yake yin walaha, Shaukani to ya zami da wannan ruwayar tata da kimanin wajen da aka tambaye ta shin Annabi yana yin walaha, tace yana yin walaha raka'a huɗu kuma ya ƙara adadin abin da Allah ya bashi dama ya ƙara. In a ce ba a gida yake yin walaha ba, a masallaci yake yin walaha, wani ne ke ne bata labari, ko bata ba mu labarin wani ya bata labari ba. Zahirin ruwayar abin da take ƙoƙarin gaya mana shine abin da ta sani take faɗa. In dai ku abin da sani ne kenan, ina ta ga yana yi a gida? In kuma a gida ne kenan ba daga bulaguro ya dawo ba, a ina yake yin walahar kenan? A gida kenan yake yin walahar. Shaukani ce daga ruwayar ta kadai ma za mu ciro cewa Wala har manzon Allah fa ba sun ya bulaguro ba ne, ko yana zaune a gida ma yana yi. Sannan cewan da ta yi, akwai ruwa da take cewa ma ra'aituhu, ni ban ga manzon Allah, ma ra'aitu Rasulullah, hadisi na cikin sahihai, na cikin Sahih Bukhari da Muslim. Aisha take cewa ma ra'aitu Rasulullah yusalli duha, ni ban ga manzon Allah, ban gani ba, ku riƙe ruwayan nan, ma ra'aitu Rasulullah yusalli subhati duha, ban ga annabi yana sallatan walaha ba kwata-kwata a rayuwata, amma sai dai ni ina yi. Shaukani ke cewa to a wannan ruwayar da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, ba wanda ke cikin Shama'il ba, akwai wani abu da ake cikin namana. Kenan idan har bata gani ba, rashin ganinta ita bata gani ba, ba hujja ba ne cewa manzon Allah ba yayi, ba hujja ba ne. Yanzu tana rawaito mana sallan manzon Allah ne da riwaya la bir ru'ya, ba wai tana ganin mana abin da ta gani ba ne, tana gaya mana abin da ta ji wasu sun faɗa ne ita. Kuna ganewa kenan? Kenan duk wata riwaya da zaka gani tana ƙoƙarin rushe cewa ba ta taɓa gani ba, tana ƙoƙarin gaya maka cewa a ruwayance ta ji labarin annabi, saboda dama mun faɗa ina manzo Allah yake walhasa. To a ruwayance ta ji, sahabbai sun bata labari ta ji, amma gani din ban taɓa gani ba. Shi ruwayar ban taɓa ganin annabi na yi ba, amma kuma na san yana yi, shi yasa ma nake yi. Mun gane maganar Shaukani? Magana ta fito clean? Allah ya sa mu dace. Sannan bayan nan Shaukani ya sake cewa da ta bata gani ba, ai a hadisin ta ma ta fassara mana zai yi ba za ta ganin ba. Take cewa manzo Allah yana yin wala ne in ya dawo a tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ka'idarsa in ya dawo a tafiya baya fara zuwa gida, masallaci yake fara zuwa, ya ji bukatun mutane, yayi nafila, sannan ya shiga gida. A lokacin da manzon Allah ya dawo a tafiya yana masallaci, ita Aisha tana ina? Tana shirya abincin da za ta mijinta, ta dan kintsa gida, ta dan kintsa kanta ko? Dama ba za ta gami tunda ba a gida yake yi ba. Yace shi yasa yake cewa dake cewa ban taba gani ba kwata kwata. Shaukani ce daidai ne saboda a masallaci yake yi. Sannan Shaukani sake cewa galibi lokacin da annabi ya kamata yake yi walaha, lokacin da annabi ke yin walaha, galibi manzon Allah ba a gida yake ba. Dan mun faɗi cewa yakan yi sallah asubahi ne, ya zauna a masallaci, ya ta azkar, yana ambatan Allah har rana ta fito, yayi walhassa. Lokacin kenan kaga ba lokacin da ya kamata mutum yana gida ba ne, lokacin da ya kamata mutum yana ina ne? Yana masallaci ne ai. Da haka kenan ba lokacin da ya kamata a ce ma Aisha za ta gani ba ne. Sannan Shaukani ya ƙara da cewa idan ma muka kaddara manzo Allah yana zaune a gari ne, ba ma bai ma zauna a masallaci har rana ta fito ba, muƙaddara da ya sallah asuba ya koma gida, yayi wasu bukatunsa ko ya dan gida misali in yayi haka din ko yayi wani abu, lokacin da ake yin walaha ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, galibin maza kaso 90 na maza suna waje ba sa gida. Yanzu gobe misali mu ɗauki Monday, ranar Monday idan ka bi gidajen tudun wadannan ƙarfe 10, 11, kaso 90 na maza suna gida ko suna wajen aiki? Suna kasuwa ko suna gida? Zaka samu kusan kaso 90 na mutane duk maza sun fita sun bar wa mata gida, sun tafi nemo abinci. Lokacin walhar kenan ga namiji, lokacin da ya kamata yana waje ne ba lokacin da yake gida ba. Shi yasa Aishan ba ta gani, dan lokacin dama baya gida. Allah ya sa muna ganewa. A sannan sahabbai da yawa sun tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin walha sosai da sosai. Kwarai da gaske Annabi na yin walha matuƙa da gaske. Akwai ta ƙa'ida da muke ta usul. Ƙa'ida ta usul. Dukkan sahabin da ya rawaito Annabi yayi abu kuma sai wani sahabi ya rawaito Annabi bai yi ba. Ƙa'ida ta usul shine akan gabatar da maganar wanda ya ce Annabi yayi akan wanda ya ce Annabi bai yi ba, in dai wannan abin ibada ne. Mun fahimta? Wanda ya ce Annabi yayi, musamman ma abin da ya zamanto babin ibada, Dan manzo Allah ya zo ne shar'anta wa al'umma me? Ibada. To ga ibadar an samu. To a kullum akan gabatar da maganar wanda ya ce annabi yayi akan wanda ya ce annabi bai yi ba. Daga nan sai malamai suka ce kenan ruwayoyin sahabbai da suka nuna annabi yayi su za a fara gabatarwa akan ruwayar wadda ta ce annabi bai yi ba, kamar Nana Aisha, kamar Abdullahi dan Umar. Wadda ai Nana Aisha radiyallahu anha mun gama kawo hujjojin cewa dama ba za ta gani ba tunda ba a gida yake ba. Malamai suka da kan Abdullahi dan Umar suka ce shi rashin sanin Abdullahi dan Umar zai iya zama na daga cikin ilimin da ya ɓuya wa sahabi, kuma abu ne mai sauƙi a ce wani ilimin abu da annabi ya yi ya ɓuyan wani sahabi, zai iya yiwuwa, zai iya ɓuya, zai iya faruwa. Ha kes ɗin Abu Musa al-Ash'ari da Sayyidina Umar da ya zo ya sallama Abdullahi ibn Qais, assalamu alaikum. Sayyidina Umar suna fama da mace, suna fafata da matarsa, ya ji ba ansa ba, ce assalamu alaikum, ya ji ba ansa ba, assalamu alaikum, sai ya juya ya tafi. Shi kuma Sayyidina Umar lokacin ana fafata da matar gida ne, ta riƙe rigar ta ce ba zai fita ba. Da Sayyidina Umar ya samu ya warce, ya samu ya kwaci kai shi, da ya leko sai ya ga bai ga Abu Musa al-Ash'ari ba, sai ya bi shi a baya, ya ce me yasa da kai sallama ɗaya biyu uku ka juya? Sai ya ce annabi ne ya ce idan ɗayan ku ya zo gidan mutum ya sallama sau ɗaya ba ansa ba, sau biyu ba ansa ba, sau uku ba ansa ba, ka koma. Sai ce ban taɓa jin wannan magana bakin manzo Allah ba. Kawai sai ci kuma shi lokacin da khalifa ya ce sai ka gaya mun wanda ya ji wannan abin, wannan magana bakin manzon Allah. Kaga sai na Umar bai san wannan maganar ba. Aka tafi Abu Salashari ya ce duk majalisar garin Madina, kowace majalisa mu je zaka samu hujja. Sai na Umar ya ci kuma shi, aka zo wata majalisa ya ce da Allah ku raba ni da Sayyidina Umar, kun ji abin da ya haɗa mu. Sahabbai suka fara dariya, suka ce to ai ba mamu ba, waye a cikin wani ɗan ƙanƙanin sahabi? Aka ce gawa ne. Yace ba shi hadisi. Ɗan ƙaramin sahabi ba Sayyidina Umar hadisi, sai ya ce to na yarda. Yanzu kaga wannan abin ya ɓoye wa Sayyidina Umar, haka ne? To wannan hujja yasa malamai suka ce irin shi ne ya ɓuyan ma Abdullahi dan Umar, shi yasa bai san maganar walhan bai yake ta bidi'a. Mun fahimta? Akwai ruwayar da take cikin Ibn Manda, tana da shawahid dewa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi annahar, idan manzo Allah rana ta dago, wa zahaba kullu ahadin, kowa ya tafi gida. Idan rana ta dago kowane sahabi ya watse ya tafi gida, wanqalaban nas, mutane kowa ya watse a masallaci, kharaja ila masjid, annabi sai ya baro gidansa sai ya taho zuwa masallaci, faraka a raka'ataini, annabi sai ya nafila raka'a biyu aw arba'an ko raka'a huɗu, wan sarafa, sai ya ƙara komawa gida. Wannan riwayar tana ƙara tabbatar maka da Nana Aisha zai yi dama ba za ta mi ba, ba za ta gani ba. Wannan riwaya daga cikin Ibn Manda ta nuna maka cewa idan ma annabi yayi sallah asbahi sai ya koma gida, idan ya koma gida, idan lokacin walhan yayi, baro gida yake dawo ina? Masallaci, sai yayi walhasa raka'a biyu ko raka'a huɗu, sai ya ƙara koma kuma ina? Gida. Shi yasa Aishan ba za ta gani ba. Allah ya sa mun gane. Akwai ruwayoyi daga sahabbai da suka tabbatar da walaha, kaman akwai ruwayar Abi Huraira tana cikin Sahih Bukhari hadisi 178, tana cikin Sahih Muslim hadisi 721, haka ne Nisa'i ya rawaito ta a cikin Sugura hadisi na 1677, tana cikin Ahmad ma hadisi na 798, haka na Abu Dawud hadisi na 1432. Abi Huraira yake cewa ausani khalili, badadayina, masoyina, abin kaunata, ya min wasiya bi thalasin, abu guda uku in kiyaye su kada in yadda in yi wasa da su. Bisiyami thalathati ayyamin min kulli shahrin, in dinga azumin kwanaki guda uku a kowane wata. A wata riwaya bisiyami ayyamin min kulli shahrin, in yi selecting wasu adadin kwanaki a kowane wata kawai na azumce su. Warkatai duha, in dinga yin raka'a biyu na walaha. Wa an utila qabla an anam, in tabbatar da na yi wutiri na gabanin na kwanta. Wannan wasiya manzon Allah ya mun, wannan hadisi yana cikin sahihain. Wasiya ma manzon Allah ya bar mun kada in yi wasa da shi. A ruwayar Muslim abu da yake cewa wa rak'atai duha kullu yawmin, wannan ruwayar Muslim hadisi na 721, wa rak'atai duha kullu yawmin, Wasiyar da manzo Allah ya bar Abu Hurairah, in dinga yin raka'a biyun walaha kulla yaumin, kowace rana. Kaga ruwayar da hujjar da malamai suke ganin cewa wata ranka yi, wata ranka bari, wata ranka yi, kada ka dawoma kana yi, malamai suka ce wannan ruwayar da ke cikin Sahih Muslim ta ruce waccan hujjar. Kana da dama a rayuwarka malam ka tayin walaha har ka mutu. Gashi manzo Allah ya ce Abu da kullun kullun kana yin walaha, kullun kana yin walaha raka'a biyu, kada ka gajiya. Akwai riwayar Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu bidduha, Annabi ya ce an umarce ni. Malamai suna da ka'ida, duk lokacin da Annabi ya ce an umarce shi, ittifaqan Allah ne umarce shi. Idan sahabi ya ce an umarce ni, Annabi ne. Manzo Allah ya ce Ubangiji na ya umarce ni bidduha, da yin sallan walaha, walam tu'maru biha, amma ku na kuɗin ba umarni ba ne, sunna ce mai ƙarfi, idan ka ga dama ka yi, ka ga dama ka bari. Amma ni in yi walaha umarni ne, kaman qiyamul ni walaha dole dole ce a kaina. Mun ji wannan? Yanzu kaga in har an wa manzon Allah umarni da ya dinga yin walaha, za a ce wata ranye wata ranye bari kenan? Ha, zai dinga dawo ma alaiha zuwa ƙarshen rayuwarsa. Al-Baihaqi ya rawaito hadisi daga Al-Hasan ibn Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal fajra, manzala ya ce dukkan mutumin da ya sallaci sallar asbahi, thumma jalasa fi musallahu yadhkuru Allah tatlu ash-shams, ya zanna inda ya sallan nan yana ta ambatan Allah, azkarus sabahi wal masa, la ilaha illallah sa guda 100, subhanallahi bihamdihi guda 100, subhanallahi bihamdihi adda khalqi wa rida nafsihi sa, istighfarin sa, subhanallahi sa guda 100, alhamdulillahi sa guda 100, Allahu akbar sa guda 100 yayi. Manzala ya ce yana ta yin azkar din sa har sai da alfijir ya abin hasir rana ta dago, thumma salla min ad-duha rak'atayn. Manzala ya ce sai kuma ya sallaci raka'a biyu na walaha, haramahu Allahu ala nari. Manzo Allah ya ce Ubangiji ya haramta naman sa ga wutar jahannama. An tulhiqahu, wuta ta riski naman sa, Allah ya haramta masa. Aw tud'imahu, ko wuta ta ci naman sa, Allah ya haramta wuta cin naman sa. Lokacin da za a ce in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kowa sai ya wuce ta cikin wuta ko kowa sai ya wuce saman wuta. In dai kana sallah asbahi, ka zauna a masallaci ka ta ambatan Allah har rana ta fito, kai wal haka raka'a biyu, Allah zai haramta wutar jahannama cin namanka kwalilanta. Malam Mubarak, na'am, ka dawo kana yi mana wani free airtime ne haka ko da su ɗaya ne. Akwai Imam al-Hakim an-Naisaburi ya tara da yake kuna jin da rikicin da muke tauro a cikin walha'i, da ya ga rikicin yayi yawa sai ya rubuta littafi sukutum, ya tara hadisan da suka yi magana akan walaha da sahabban da suka rawaito hadisin walaha, sai da ya kawo hadisi ɗai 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 sama da hadisai, sama da sahabbai, sahabi ɗai ɗai ɗai, sai da ya kawo hadisan sahabbai daban-daban sama da guda 20 wadda kowa ya ce annabi na yin walaha. Wani ya ce annabi ya ga annabi, wani ya ce annabi ya ce walaha, wani ya ce manzo Allah ya ce falak walaha kaza. Kuma gaba ɗaya wa'annan hadisan Alhakim ne Saburi ya inganta su. Suyuti mai littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an shi ma ya rubuta littafi juz'i musamman, juz'i guda, game da hadisan da suka tabbata daga sahabbai ingantattu wanda suke tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin walaha kuma su ma suna yin walaha. In har hadisi yana iya zama mutawatir in sahabbai uku, huɗu, biyar su rawaito shi, hadisai 20 shi kamata a ce hadisin ya zama to hadisi mutawatiri. Da haka ya kai hadisi mutawatiri. A Suyuti yake cewa na daga cikin sahabbai da suke yin walaha, a cikin su akwai Abi Sa'id al-Khudri yana yin walaha. In ka cire bayan Annabi, Abu Sa'id al-Khudri na yin walaha, Nana Aisha na yin walaha, Abu Zar al-Ghifari na yin walaha, Abdullah ibn al-Ghalib yana yin walaha. A bayan su akwai Al-Hasan, akwai su Al-Hasan ibn Ali, tabi'ai da yawa suna yin walaha. A sannan bayan nan akwai riwayar Hasan ibn Ali, wani ya tambayi jikan manzon Allah Al-Hasan ibn Ali cewa hal kana ashabu Rasulullah yusallunaha, hal kana ashabu Rasulillah yusallunaha, shin sahabban manzon Allah suna yin walaha? Me tambaya ne yake tambayan jikan manzon Allah cewa wai shin sahabban annabi na yin walaha? Faqala Al-Hasan ibn Ali, Hasan dan Ali ibn Abi sai ya ce na'am ƙwarai. Minhum man yusalli rak'atayn. Cikin sahabban manzon Allah akwai mai sallatan walha raka'a biyu. Wa minhum man yusalli arba'an. A cikin sahabban manzon Allah akwai mai sallatan walha raka'a huɗu. Wa minhum man yamuddu ila nisfin nahar. Yace kai akwai wanda ma fa in ya fara sallan walha fita yake a giya. Zai fara walha tun ƙarfe 9, in kaga ya tsaya kawai rana ce ta taki. Daga nan zai sallama. Wanda yasa malamai suka ce kenan ba lalle ba ne sai ka tsaya a 12, zaka kai 14, 16, 20, 30, ba matsala malam, ka ta zuba wuta kawai. Malam Abba, sai mu ce Allah ya ba da sa'a. Da haka ko dan ya fara tun bayan rana ta yi haske ba zai tsaya ba har sai ya ga 12 ta yi, sai ya sallama ya ce to masha Allah, ya zauna kuma a lokacin azhar ya shiga ya rawati, ya salla azhar ya rawati, sannan sai kuma gida ya kailula. Galibi irin wannan tabi'an, irin wannan sahabbai suna yin kailula. A Sa'id ibn Mansur a cikin sunan ɗinsa ya roto magana daga Abdullahi zuwa ga Abdullahi dan Abbas cewa talabtu salati duha fil Qur'an. Dan Abbas ya ce na yi ta ƙoƙarin na ga wai shin a cikin Qur'ani akwai inda Allah ya ce ai sallan walaha ne? Na yi ta ƙoƙarin nema. Yace fa wajadtuha, sai na samu ayar walaha a cikin surar Sad aya ta 18, inda Allah yake cewa yusabbihina bil ashiyyi wal ishraq. Suna tsarkake Allah, suna yin subha, ai mun karanta subhatid duha, suna yin tasbih kenan, suna yin sallah bil ashiyi da yammaci, wal ishraq da lokacin da kuma rana ta yi haske. Shi ke cewa salatu shuruq, ba muna faɗa ba? Salatu shuruq, sallar shuruq, sallan hasken rana. Yace to ga sallan wal ishraq shi sallan walaha. Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf da Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman dukkan su bi su fidda hadisi daga Abdullahi dan Abbas cewa inna salati duha la fil Qur'ani. Dan Abbas ya ce sallan walha tana cikin Qur'ani, wa ma yawusu alaiha illa ghawwasun. Yace babu wanda zaka ga yana kutse yana ta karan tsaye akan walha ba sunna bace, walha ba annabi bai yi ba, walha kaza. Yace ba za ka sa wata yana ta rigima ba sai mai neman kutse kutse kawai, sai mai neman rigima. Gashi ayar ya ce tana cikin suratul Nur aya 36, Allah ya ce fi buyutin, a wasu gidaje, azinallahu an turfa, Allah ya izi da a girmama shi, a ɗaukaka shi, wa yuzkaru fi hasmuhu, a dinga ambatan sunayen Allah a cikin wannan masallatan, yusabbihu lahu fiha bil wuduwi wal asal. A cikin wannan masallatan a dinga yi wa Allah madaukin sarki subha, a dinga tsarkake Allah kenan sallan walaha bil guduwi da safiya, wal asal da maraice. Wa sallah ake da safe? Ita ce sallar walaha. Dan wannan ba sallah bil guduwi da hantsitu, hantsi, wal asal da kuma yammaci. Nan dan Abbas ce hujja ne akan sallan walaha. Al-Asbahani ya rawaito magana a cikin littafin sa Targhib zuwa ga Aun al-Uqaili game da ayar da ke cikin suratul Isra'i aya ta 25, inda Allah yake cewa innahu kana lil awwabina ghafura. Lalle Ubangiji ya kasance mai gafarar zunubai ne ga bayi masu yawan komawa zuwa gare shi. Aun al-Uqaili yake cewa humul ladina yusalluna duha, al-awwabin su ne masu komawa ga Allah, su ne masu sallatin walaha. Abu Ammar al-Misri a cikin Fiqhul Muslim ya kawo riwaya ingantacciya cewa manzon Allah ya ce salatul awwabin salatul duha, sallar bayi masu yawan komawa ga Allah, masu yawan maida al'amuran zuwa ga Allah, bayin nan sallar sallan walaha. Gashi Allah ne ya ce innahu lil awwabina ghafura. Kaga awwabin a wancan riwayar shine awwabin a wannan ayar. Sannan an samu dan saɓani wajen tabbatar da adadin koyin walaha daga ayyukan manzon Allah da kuma maganganunsa, aikin shi na yin walaha da kuma maganganunsa. A aikin manzon Allah, hadisin Muhani, in zai walaha raka'a takwas yayi. Hadisin Muhani, annabi raka'a nawa yayi? Takwas. A ruwayar Aisha raka'a nawa wadda take cikin Shama'il yanzu raka'a nawa? Hudu. Amma kuma a maganarsa annabi ya ba da dama kai har raka'a 12. Amma shi babu ruwaya wadda tunda yana yin 12. Amma an samu ruwaya ta yayi nawa? Hudu, ruwayar Shama'il.
Da Sahih Muslim da ruwaya Ahmad, yanzu na kawo tana Ibn Majah. Sai kuma ruwayar raka'a takwas yayi hadisin Ummu Hani. Sai kuma ya ce kana da dama ka yi walaha raka'a huɗu, raka'a biyu kai, huɗu, takwas, 12. Wanda ko ba aiki sa ba, me din sa? Maganarsa. Da haka wannan yasa malamai suka ce to idan aka samu irin wannan abin ya faru, ana gabatar da maganarsa akan aikinsa. Ai magana ce shari'a, ma yalfizu min qawlin ila raqibun ati, kai ma kenan. Manzo Allah fa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Akwai riwayar Tabarani marfu'i zuwa ga Abu Darda cewa manzon Allah ya ce man sallar duha, annabi yake cewa duk wanda yake sallatan walaha lam yuktab min al-ghafilin. In dai kana sallatan walaha a rayuwarka, Ubangiji ba zai rubuta ka a cikin rafkanannun bayinsa ba. A cikin bala rafkanannu in Allah da zaka fita. Wa man salla arba'an, manzo Allah ya ce in kuma kana sallatan huɗu, a baya sai ka ce kenan mai sallatan nawa, ko da biyu ma Allah ba zai rubuta shi rafkanannu ba. Wanda yake sallatan huɗu kuma kutiba min alqanitina, za a rubuta sunanka a cikin bayin Allah masu da'a masu biyayya. An gane? Wa man salla sittan, manzo Allah ya ce dukkan wanda ya salla yake sallatan walha raka'a shida, kufiya zalikal yawm, a wannan yinin Allah madaukin sarki zai tsare shi daga dukkan wani abin da zai cutar da shi. Wa man salla thamaniyan, manzo Allah ya ce dukkan wanda yake sallatan walha raka'a takwas kuma kutiba minal abidina, za a rubuta sunansa a cikin bayin Allah masu yawan bauta. Wa man salla fintai asharata, dukkan wanda ya sallaci walha raka'a 12, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida a aljanna. Yanzu wannan maganar sa ko aikin sa? Maganar sa. Shi yasa malamai suka ce a maganar sa an samu ruwaya, an samu adadin raka'a har ya kai 12, amma aikin sa highest raka'a da ya shine raka'a nawa? Takwas. A aikin sa highest raka'a nawa? Aikin sa highest raka'a nawa? Takwas. Maganarsa kuma highest raka'a nawa? Sha. To abin da ke son gangane kin Ibn Hajar, Abu Ja'far at-Tabari, al-Muhibb at-Tabari, da shi da al-Imam al-Halimi da Rawayani cikin malaman Shafi'iyya, su suka ce adadin raka'a, adadin walaha ba mata da adadin raka'o'i kawai. Manzo Allah da ya ce wanda ya 12 za a gina mashi gida aljanna, manzo Allah bai ce wanda ya haura 12 kuma yayi laifi ba. Da haka albabu maftuh, ƙofa abu da take, kana da dama kai abin da ma ya wuce 12. Imam al-Iraqi a cikin littafinsa Sharhi Sunan Tirmizi yake cewa lam ara ana hari min as-sahabati wat tabi'in, ya ce banga daga cikin tabi'ai da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya iyakance walaha a raka'a 12 ba. Wannan abin da ya tabbatar a cikin littafin sa Sharhin Tirmizi kenan, ba su iyakance raka'a 12 ba. Da haka duk adadin abin da kawai kaga zaka iya, Allah ya ba mu sa'a. Wannan kuma shine ikhtiyar na Imam Suyuti. Sannan malamai sun yi dan to in abu a yanzu a wadda manzon Allah yayi, annabi yayi huɗu yayi takwas, to wanne ne yafi? Wanne yafi zama sunna daidai? Wasu suka ce huɗu shi yafi zama sunna 100%, wasu suka ce raka'a takwas, wasu malamai suka ce kulluhuma sawa, dukkan annabi yayi. Idan kayi takwas ka dace da sunna daidai, idan kayi huɗu ka dace da sunna daidai. A cikin littafin Jami'u Shuruhu Shama'il an rawaito magana daga Ibn Baz cewa an samu hadisai da ya kai haddin tawatir, hadisi akan walaha ya kai mahaddin tawaturi. Da haka maganan wani ya zo ya ce wai walaha ba sunna bace bid'a ce, ya ce magana ce da take da rauni ƙwarai da gaske. Kamar misali akwai ruwayar Abdullahi ibn Buraida tana cikin Sunan Abi Dawud hadisi na 5242, Ahmad hadisi na 22489. Albani ya inganta ta a cikin Sahih Jami'i Saghir hadisi na 1239, haka ne ya sake inganta ta a cikin Sahih Targhib hadisi na 636, haka na cikin Al-Mishkat hadisi na 1315. Abdullahi ibn Buraida yake cewa ya roto daga babansa. Babansa ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fil insani 60 wa 300 mafsalin. Manzo Allah ya ce kowanne dan adam yana da gaba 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 guda 360.
Fa alaihi an yatasaddaqa an kulli mafsalin minha. Manzala ya ce kowace gaba kuma a hannunka ma ga akwai 15 ko iya yatsunka. Manzala ya ce kuma akan kowace gaba akwai haƙƙin sai ka ba da sadaka a kanta a kowane yini. Kowane yini fa, daga fitowar rana zuwa faɗuwanta, wajibinka ka ba da sadaka ma wannan gaɓoɓin. Ƙalu, sai sahabbai suka ce, faman alladhi yutiqu dhalika ya rasulullah? Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, to waye a cikin mu zai iya yin haka? Gaɓoɓinka guda 360 a ce kowace gaba sai ka ba da sadaka a kanta, manzon Allah waye zai iya? Annabi sai ce annuhamatu fil masjidi yudfanuha. Ai sadakan mai sauƙi ne. Kaga kaki wani ya kawo ko ya tofa a jikin masallaci, ka sa hankaci ka goge, ko ka sa hannunka ka goge, ko ka ɗauko tsimma ka goge, ko ka ɗauko kara ka goge. Manzala ya ce wannan idan ka yi ka sauke haƙƙin da ke kan gaɓonka guda 360 nan. Yanzu Allah ya sa masallatan da ana kula. Da idan ka je masallaci, ba na son ce masallacin gargajiya, eh, amma zaka na ganin wani map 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 a cikin masallaci. Ai duk map baka buƙatar sai an ma fasara. Ai wallahi zaka je masallaci ga mutum tsoho ya ci goro, yana ta cin goro. Can an jima daga abin ya dame su, ha to sai tufa cikin garo. Shi yasa aka samu dan cigaba, sai aka aje musu kurtu. Duk jikin dirkan masallaci an aje musu kurtu. Idan mutum zai abu sai ya ɗauko kurtu sai ya tufa. Wani lokaci kurtu zai ci kare fara wayi. A'a haba, inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ai masallaci ba wajen da zaka yi kaki ka tofar ba ne. An hadisin Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amara bi bina'ul masajid fi duwal. Annabi ya ba da umarni a gina duk masallatai a unguwannin garin Madina. Annabi sai ba da sharadi wa an tudayyaf wa tunazzaf. Annabi ce duk masallacin na ba da oda a gina, a dinga tsaftace shi. Sannan bayan an tsaftace shi, manzo Allah ya ce kuma a dinga sa mai turaren wuta. Ba a so masallaci a bashi yana kafet an yi ruwan sama ya taba yana hamami, a bar kafet yana wari, a bar masallacin yana wani babu kyan gani. A malam, ai ɗakin ka babu tautau, ai ɗakin ka baya wayi. Masallaci shi ya fi cancanta da ɗakin Allah ne. Wa alal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ɗakin Allah ne. Daga shi yafi kamata a tsaftace ma kenan. To manzo Allah ya ce idan kaga kaki a masallaci sai ka goge, gogewar da kai nan haƙƙin da ke kan gaban ka 360 ranan ka riga ka sauke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sannan kuma aw shay'u yunajjihi an tariqi ko yunahihi an tariq, ko kuma ka kashi akan hanya, ko kwalba akan hanya, ko wani kazanta akan hanya, ko wani ya zubar da tuwa-tuwa akan hanya, kai kaga abin sai gaba kyan gani, sai ka ɗauko tsintsiya sai ka share sai ka gyara. Datti ne gani akan hanya sai ka kawar. Manzo Allah ya ce nauyin da ke kan gaban ka 360 ka sauke. Shi yasa manzo Allah yake cewa a ruwayar al-iman bid'an wa sab'una shu'ba, imani yana da kaso kaso 70 da ɗauriya. Manzo Allah yake cewa wa imatul adha an tariqi sadaqa, abin nan shu'bat min al-iman. Manzo Allah ya ce ka kawar da wani abu mai cutarwa akan hanya shi ma wani nau'in imani ne. Da kaga kenan abu ne mai kyau idan kaga kashi. Misali Semin a cikin Majmu Fatawa yake cewa ko kaki ka gani wani yayi ya tofar akan hanya, kai da ka gani sai ga baka ji daɗin ganin abun ba, ka binne kamun ka wuce. Duk abin da wani a wajensa ba kazanta ba ne, idan kai a wajenka kazanta ne, to zai yi akwai wani irin ka wanda shi ma a wajen shi kazanta ne. Ka kawar, in ka kawar ka yi masu tsada ɗari. Ka samu mutane guda biyu suna faɗa sai ka raba su, rabuwar da suka yi ka kawar da abu mara kyau akan hanya, shi ma ka shiga cikin wannan hadisin. Yara suna faɗa sai ka kama su sai ka raba su, ka yi masu azani ɗariƙi. Ka samu mutane guda biyu suna faɗa, me haɗa ku? Suka ce bashi nake bin shi, nawa ne kuɗin? 5,000. Sai ka ciro 5,000 ka irga fat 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 ka ce gashi sake shi, Allah ya ba wa kowa sa'a. Ka kawar da abu mai cutarwa akan hanya, Allah zai baka ladan sadaka. Gabban ka 360 a ranan ka yi furiya su, sai kuma gobe. An gane Hausan nan? A nan waye zai iya ba da 5,000 ne mutane biyu suna faɗa akan 5,000? Ba haka makalla ba ne. Ni zan iya? A to nake tambayar ai. Kai ba za ka iya ba da 5,000 ba? Riga na faɗa akan hanya, ba za ka ba da 5,000 ka faɗa ba?
Na? Sai masu kuɗi? Ulkul, oh, malamai masu kuɗi ne? Allah ya ba malamai kuɗi. Manzo Allah ya ce fa in lam yaqdir, annabi sai ya ce idan ba za ka iya ba, ba za ka iya kawar da goge majina a jikin garu ba na masallaci, ba za ka iya kawar da datti akan hanya ba, manzo Allah ya ce faraka'atad duha tujzi'u anka, kayi walha raka'a biyu rak, annabi ya ce ta wadatar da kai duka. Shi yasa Shaukani cikin Awdar juz'i na 3 shafi na 72 yake cewa wannan hadisi yana nuna mana girman sallan walaha da kuma matsayinta a cikin musulunci da kuma darajar da Allah madaukakin sarki ya bata da kwadaitar da kai ana so ka dage ka dage wajen dawwama kana yin ta, kada kai sakaci da ita. Sannan yake cewa ma ita ma har sauran ayyukan da'a ka dage, dan a cikin ayyukan da'an ka kowanne kake yi sadaka Allah yake baka. Baka san a cikin ayyukan da'an ka wanne zaka yi Allah ya baka aljanna baka sani ba. Akwai riwayar Nisa'i hadisi 875 daga Ali bin Abi Talib. Annabi yake cewa kan nabi yusalli hina tazigu shams rak'atayn. Sayyidina Ali yake cewa idan har rana ta karkace daga sama, manzon Allah yana sallatar raka'a biyu wa qabla nisfan nahari, amma kafin kuma rana ta zo tsakiyar sama annabi na sallatan arba'a raka'atin, manzo na sallatar raka'a huɗu. Wannan sallah ce kafin rana ta yi tsakiya. Walaha yaj'al at-taslim fi akhirih, annabi yakan hada raka'a huɗu sai ya sallama a ƙarshe. A sannan a cikin littafin Jami'u Shuruh Shama'il, Sheikh Salih Fawzan Al-Fawzan yake cewa ana so idan za ka yi walaha ka bari har sai rana ta dan daga kaɗan, ta dan fara zafi kaɗan, ka yi ta. Daga nan kana daman yi har zuwa lokacin da rana ta tsakiyar kanka, daga nan kuma sai ka bar walaha. Dan daga lokacin ya riga ya wuce, rana ta wuce tsakiyar kanka, to daga nan kuma lokacin azahar ya riga ya shiga. Lokacin azahar ya riga ya shiga, nan ko ba a so ka yi wata nafila sai rawatib ɗinka. A sannan me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin sallah ta walaha a bayan an yi sallah asbahi har sai rana ta daga ta yi haske? Me yasa? Saboda mushrikai a lokacin da rana take kan fitowa da bayan asbahi, a lokacin suke bautar rana. Annabi sai ya hana mu yin bauta a wannan lokacin saddan da zari'ati shirk, saboda rufe mana ƙofar kada yau da goma fada shirka, da mu da su muna ganin da abu ɗaya muke yi. Kuma sannan gudun kada yau da gobe kai ma kana ganin cewa abun ma da kake fa ba wai Allah kaɗai yake bauta ba, dan ga waɗannan suna abu kaza kuma kai ma kana yi. Da haka manzo Allah sai ya hana mu, ya ce mu bari sai rana ta dago sannan sai mu zo mu yi. Me hikimar da yasa aka ci ai walaha to? Me sirrin yin walahar? Me sirrin? Sheikh Salih Fawzan Fawzan yake cewa idan ka kula babu wata sallah da tsakanin sallah zuwa wata sallah yar wata take da dogon zango wadda kuma kai idan ka biwa bacci kake ba sai tsakanin asubahi zuwa azhar. Kun yarda? Azhar zuwa la'asar raka awa 1 da rabi, awa 2 da rabi. La'asar zuwa magariba awa 2 da rabi, awa 3. Magariba zuwa isha awa 1. Amma isha'i zuwa asuba kusan awa 10. Amma lokacin galibi kana me? Bacci. Amma daga asbahi zuwa azhar ai galibi dan ka biyu ai. To ganin lokacin yayi tsawo saboda kada ka gafala da bautar Allah, kada ka rafkana da bautar Allah, sai aka sa maka nafilar walaha ka dinga yi ya zama kodayaushe kana in touch da ubangijinka. Mun gane sirrin? Abu Ammar al-Misri a cikin littafin sa Fiqhul Muslim shafin 282 an masa tambaya game da wai shin da gaske ne idan mutum ya fara walaha sai ya bari, wai da gaske ne tsakanin abu biyu ɗaya zai faru, ko dai matarka ta mutu ko idan kai makance? Tsakanin biyu dole ya faru. In an fara walaha ba a bari. Kuma kar kai tsammanin fa wai sai Larabawa ne da aka Abu Ammar al-Misri tambayar suka sama, a'a babu. Kwanan ma wata mu wannan tambayar tace malam ina so in fara walaha amma an ce an fara ba a bari, wai mutum ya fara ya mutu wai zai mutu. Ne su ayin baki walhan ma zaki mutu. Ita maganar mutuwa din wani abu ne ai wadda da kana yi da baka yi dole sai ka mutu dai wata rana. Kuma muna ganewa? Da haka an tambayi Abu Ammar Misri sai ya ce wannan da yake shedan ya riga ya san darajar walaha da girmanta, sai ya zamanto Ba na daga cikin ibadar da shedan baya so kai shine walaha din. Sai shedan ya zo ya kitsa wa mutane wani abin da zai hana ka yin walahar. In har ka fara an ce matarka zaka mutu, za ta mutu ka daina. Ko in ka fara ka daina zaka makance, kai zaka yadda ka fara ne? Ai ba zaka yadda ka fara ba yi. Dan gudun kada ka fara ka daina matarka ta mutu. Gudun kada ka fara ka daina ka makance. Sai ka ce to shikenan, ba sai na fara daina matsala ta faru ba, ba zan ma fara ba. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Da haka wani sharri ne shedan ya zo ya kafa ma a wannan wajen, ya ce wannan daga cikin sharrin shedan ga bawan Allah. Yace gwargwadon lokacin da kai Allah zai baka lada, in ka bari kuma shike ladan asaran kanka. Amma an fi so, manzo Allah yana cewa ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Riwayar Bukhari. Manzo Allah yana cewa ayyukan da Allah ya fi so su ne aikin da bawa ya dawwama yana yi ko makankantarsa. An fi son ka fara ibada kada ka daina. A cikin Majmu' Fatawa na wata Usaimin, juzi na 14, shafin 305, an tambayi Usaimin cewa wai shin idan walaha ta wuce mutum, na saba yin walaha, yau na shagaltu da zirga-zirgar asibiti, ko ina da uzuri ko kaza, ko muna tashi ko muna ƙaura, ko ina da exams, na saba ina walaha, yau sai na makara na abubuwa suka min yawa ban yi ba. Shin wai idan ban an karo ba sai da azahar na tana shi ban yi walaha ba, shin zan biya ko ba zan yi biya ba? Usaimin ce ba za ka biya ba. Me yasa? Saboda sallah ce da take da alaka da lokaci, lokacin ta kuma ya riga ya wuce. Amma rawatib fa, su rawatib ya halatta ka biya saboda su suna da alaka da sallar farilla. Mu gane, annabi akwai ran da yayi baki, rawatibinsa na bayan azhar sai bai samu yayi ba. Da ya shiga gida ranan girkin Ummu Salama ne, bayan la'asar sai ya biya. Daga nan manzo Allah yake nafila bayan la'asar. Yanzu kaga ana annabi ya biya rawatib ko ya ba? Rawatib saboda tana da alaka ne da farilla. Azhar farilla ce, martabata da la'asar ɗaya, duk su farillai ne. Shi yasa manzo Allah sai ya biya a bayan la'asar. Amma ita walha da wani farilla take da alaka? Babu. Shi yasa ya ce da lokacin ta ya wuce ba a biyanta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.